Da shi da Malam Aram Anasidi. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وأعاذنا الله وجارنا من النار. ‘Yan uwa musulmi wanda muka taru a farfajen wannan masallaci, masallaci da ya fi shahara da masallacin Alhaji Ibrahim Nikon, wanda yake wannan unguwa, unguwan Sunusi Badiko, a wannan gari mai albarka, garin Kaduna. Kuma munasaba da ta haɗa mu ta tattara mu a wannan masallaci Shine na taya ɗan uwanmu, ƙaninmu, abokin tafiya Muhammad Awwal, wanda ya sami rayuwa na canji na samun rayuwa na ƙaruwa na aure tare da amaryarsa Zainab, kuma aka shirya wannan karatu domin a yi muhadara a wannan lokaci mai wannan bigire mai albarka. Babban malaminmu Sheikh Muhammad Sheikh Adam Sahibul Quwwa, wanda shine mataimakin majalisar malamai na FCT Abuja baki ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma tsohon malami ne ɗan gwagwarmaya, wanda inda a ce an mutu ne a hanyar gwagwarmaya, to da shi yau aka fara kirgawa a wannan zaman, sabida wayansu da dama da suke cikin masallacin nan sanda suka yi gwagwarmaya a Kaduna, wayansu ba a haife su ba, kuma da dama har aka tafi aka koma Abuja, aka je aka yi zaman rayuwa a can, sannan har yanzu ba a fa bar abin da ake kai ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ma rayuwa albarka, ya ba shi istikama da sabati. Sannan ɗan uwa abokin tafiya Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna, bayan na sauka shi zai hau tare da alaramma gangaren wane gani Malam Abubakar Ibrahim Rigasa. Kuma insha Allahu ni ma kaina zan taƙaita karatun sabida a bawa Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna ya zo ya ɗan duba gyare-gyaren da zai yi na kurakuran da na yi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya gafarta mana. Wato lokacin da Malam Sheikh Adam Sahibul Quwa yake karatu, ni kaina ina zaune ne, ban ma san wani maudu'i zan ɗauka ba. Amma da na gangaro, da na ga ya gangaro bayanin, sai na ce to inda ya tsaya a bus stop, ni kuma daga nan zan ƙara giya insha Allahu. Malam ya kawo mana aya da ta zo a cikin Suratul Zumar, wanda ta gabatar, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu cewa kar mu ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana gafarta zunubai baki ɗaya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki mai gafara ne, mai jin ƙai. Ita ayar tana jawo hankalinmu cewa a duk yanda ka samu kanka, kar ka taɓa ɗora ma Allah mummunan zato cewa ai abin da kake yi cewa ba za ka samu rahamar Allah ba. Amma kuma a daidai wannan lokacin kuma tana ƙara tsoratar da kai cewa fa ka yi taka tsantsan, sabida akwai zunuban da Allah baya ɗaga ƙafa kaf idan ka danna totar. Saboda haka Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji mai gafara ne, Ubangiji mai jin ƙai, kar mu taɓa ɗaya ba tsammani cewa ba za mu samu rahamar Allah ba. To amma samun rahamar Allah akwai ƙa'ida, ni kuma inda zan nake son na fito da shi kenan. Akwai lokacin da zaka tuba, Allah ya karɓi tubanka. Akwai lokacin da zaka tuba, Allah ya ki karɓan tubanka, duk da rahamar Allah kuwa. Shi yasa Ubangiji Allah madaukakin sarki, alarama je ka sura na 4 aya na 48. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya mutu yana ma Allah shirka, in dai ka dawwama a cikin shirkan ka mutu a kai, to ba za ka samu rahamar Allah ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Man yushrik.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta ma rai in dai ta mutu tana kan shirka. Allah ce bana gafarta mata. Wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta wani zunubi ne wanda ba shirka ba ga wanda ya so. Shi yasa ko da ba shirkan ba, sai idan Allah ya so a lokacin da kake zunubin ya ga dama ya gafarta maka. Sai ce wa man yushrik, duk wanda ya mutu ya tafi akan tafarkin shirka, sai Allah ce faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya yi bata bata mai nisa. Wannan ayan sai ta sake nanatuwa akan aya na 116 a cikin suratul Nisa'i. Allah subhanahu wata'ala ya tafi da irin uslubin ne. Sai Allah ya ce:
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأويه النار وما للظالمين من أنصير.
Ana rama, wannan ba ita bace na 116. Koma kan aya na 116 ka sake ɗauko ta, alarama.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Waɗan gari.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
To wannan shine Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta ma rai idan ta mutu tana shirka. In dai ta mutu akan shirkan, Allah ce bana gafarta mata. Sai Allah ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta ma wani zunubin ne wanda ya aikata wanda ba na shirka ba, sai ce ga wanda ya so. Kana cikin garantin wanda suke ƙananan zunubi, kana tunani Allah zai gafarta mana? Allah ce ga wanda ya so. Sai ce wa man yushrik, sai ya ɗauki irin uslubin da ya zo a cikin aya na 48, sai ce wanda ya yi shirka ya mutu a kai, sai ce faqad iftara isman azima, haƙiƙa ya ƙirƙiro zunubi, zunubi mai girma. Ka dubi wanda ya maganan girman zunubin shine Allah, kuma Allah da kansa ya ce zunubi ne mai girma. Kai, sabida girman zunubin shirka, sai da Allah ya tara annabawa ɗai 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 guda 18, ya jera su, ya ce ba su kaɗai ba, da iyalansu da iyayensu da danginsu, inda za su yi ma Allah shirka su mutu suna kai, gaba ɗaya da annabcinsu da sun lalata shi. Alarama, je ka Suratul Anfal, sura na 8, kan aya na 30 da 31 da 32 da 33. Allah subhanahu wata'ala ce:
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Mun samu ɗaya.
نرفع درجات من نشاء.
Wannan haka yake.
إن ربك حكيم عليم.
Sauran 17.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Mun samu uku.
كلا هدينا.
Ma haka yake.
ونوحا هدينا من قبل.
Mun samu huɗu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Na mun samu.
وكذلك نجزي المحسنين.
Ina ragowar takwas ɗin?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Hudu saura huɗu.
كل من الصالحين.
Ina ragowar hudun?
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Sai Allah ya ce:
وكلا فضلنا على العالمين.
Kaɗai ne.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Me muƙamin su?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Da sun yi shirka.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Ana Allah subhanahu wata'ala sai da ya jero annabawa ɗai guda 18. Ya ce wa tilka hujjatana atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha Inna rabbaka hakimun alim. Tace wa wahabana lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullan min as-salihin. Sai ce wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna alal alamin. Allah ya kawo wa'annan annaba guda 18, sai ce ba fa su kadai ba, da iyayensu da matayensu da zuriyansu, inda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke su ya sanya su a hanya madaidaiciya, ya ce da za su yi shirka, da a ce wa'annan mutane annabawan nan za su yi shirka, Allah ce dukkansu da sun lalata ayyukansu. Shi yasa a nan mutane su yi taka tsantsan, su gane cewa akwai matakai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya tayi sai ya faɗa mana ƙa'idan idan ma zaka tuba, ga ƙa'idan yanda zai karɓi tuban. Alarama, je ka Suratul Taha. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya faɗa mana uslubi yanda za a yi ai tuba. Sai Allah ya ce:
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah subhanahu wataala ce ga ka'ida, wa inni lagaffarun, lallai ni ina gafirtawa akan ka'ida guda ɗaya. Sai Allah ce liman taba, liman taba, ga wanda ya tuba. Kuma mun sani ko Abdurrahman al-Akhdari da ya ɗauko a muƙaddimar littafinsa sai ya ce shuruɗut taubati annadamu ala ma fata wannan ya ce Allah ya uda ila zam fi ma baqiya alaihi min umri. Ya ce kai an sharaɗin amsan tuba shine nadama akan abin da ya wuce. Shi yasa a hadisi ya zo a hadisin Imam Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tauba annadama. Idan kana son ka gane menene tuba, to shine nadama. Ka yi regretting, ka yi damuwa, ka shiga cikin kunci saboda irin zunubin da ka aikata. Wannan shine ake ce mishi tuba. Sai Allah ce wa inni, ya ce wallahi lalle ni liman lagaffarun. Sai aka ce lamun ɗin nan da ta zo a farko, sai aka ce lamun ta'alil ne, kamar Allah rantsuwa yake yi, yana cewa ne wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa zan amsa tuba. Rantsuwa yayi a wurin, shine lamun ta'alil, liman lamul qasm kai, liman taba, ga wanda ya tuba. Sannan sai ce wa amila amalan salihan, sannan yayi aiki tukuru, shine aka ce istighfari. Amalan salihan, yanzu kayi tuba, ka biyo shi da mene? Da istighfari. Shi yasa a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai ni ina neman tuba a kowane yini sama da so 100 a yini. A ce aksara min 70 marra, sama da so 70. A wata ruwayan ya ce mi'ata marra. Sannan sai ya ce yana neman tuba, sai ya ce kuma yana yin istighfari. Wannan sai ya nuna cewa istighfarin yana cin gashin kanshi daban, sannan ita kanta tuban kuma tana cin gashin kanta daban. Shine a nan Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan ka'idar. Kuma yanzu malam ya faɗa mana, ku dubi yadda aka shiga irin barna da mutane suke yi, zina. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sa ma mai lasisi ga wanda ya zina, ya ce jahili ne a wurinsa, ya buɗe mishi fayil, ya tabbatar da jahilcinsa. In ba jahilci ba, yaya za ka ga macen da take ɗaki, wannan ya fito fa daga ɗakin, bata je ta yi wanka ba, kuma haka ya fito gyara wando, sannan wani ya shiga? A kaga batan kai ya riga ya wuce, dabbancin ya riga ya fito. Shi yasa Qur'ani ya gaya mana. Alaramma, je ka sura na 33 kan aya na 33. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi addu'a lokacin da aka nemi sai yayi fasikanci. Bayan matan sarki ta zo ta nemi da fasikanci da ita, ta ya ki yarda. Bayan tarihi ya riga ya gabata, labari ya kaɗa da gari cewa ga matan sarki ta nemi bawan gidanta ta zina da shi, yaƙi. Tana son ta nuna musu gwajintanta, ta tara sauran mata, ta ba su abin yanka, ta ce Annabi Yusuf ya fito ya wuce. Yana fitowa zai zo ya wuce, sai ga sun zo suna yanka abin, har suka zo suna yanka hannayensu ba su sani ba. Suka ce kai, wannan yana cikin mala'iku, ko a cikin mala'ikun mai karamci ne. Sai ta fito ta ce to abin da kuka zarge ni kenan akai. Ta ce to amma ga wani condition, wallahi tunda abin ya riga ya bayyana, Kuma kun ga ƙoƙari na da ce wallahi sai yayi. Idan bai yi ba, zai kasance cikin waɗanda za mu sa a kulle a garin nan, ko kuma ya kasance wanda za mu walakanta. Ka ji manyan mata. Ana zuwa kawai sai ya yi addu'a kan aya na 33 a cikin sura na 12. Me ya ce?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Sai ya daga hannu ya yi addu'a kan aya na 33 akan sura na 12, Suratul Yusuf. Sai ya ce rabbi mene? Qala rabbi sijin ahabbu ilayya mimma yad'una bi ilai. Ya Allah, na zaɓi in tafi gidan kurkuku a kulle ni akan abin da suka ce in zo in yi a kansu. Menene suka ce a je a yi? Zina, fasikanci. Sai ce wa illa tasrifu an kaidahun. Ya Allah, idan baka bani kariya daga makircin da suke yi mun ba, sai ce asbu ilaihin, zan iya karkata in bi ra'ayinsu. Sai ce idan na karkata na bi ra'ayinsu, zan yi fasikanci kenan. Sai ce wa akun minal jahilin, in kasance cikin jahilai. Wannan sai ya nuna cewa fasikanci jahilci ne. Idan kana son ka gane adireshin jahili guda ɗaya wanda ya bayyana, ka dubi wanda yake zuwa gidan mata. Allah ne ya buɗe mishi. Ko da kaga ana hayaniya da shi, ka bashi uzuri, a wurin Allah jahili ne, yana da lasisi. Saboda haka wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu saisaita al'amuranmu, mu gyara alaƙanmu da Allah, mu nemi Allah afuwa da rangwame domin Allah ya kawo mana sauƙi a cikin ƙasa. Wallahi duk irin zunubin da kake tunani an kifar da wata alƙarya gabanin alƙaryar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wayannan mutane suna aikatawa, har ma da ɗori akan abin da aka kifar da wayansu alƙaryu da shi. Kuma idan muka ci gaba a wannan tafiyar, a haka za mu yi ta tafiya, Allah yana jarraban mu da irin bala'i da muke tunani wanda ba za mu taɓa fita a cikin shi ba, sai ran da Allah subhanahu wata'ala ya tausaya mana, ya sa muka gyara ayyukanmu. Saboda haka ni ma kamar yadda kuka ji na ce ba dogon karatu zan yi ba, sai da babban malami Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna zai biyo baya, tare da shahararren alarama gangaren wane gani zai zo ya hau insha Allahu, ya ɗan yi gyare-gyare ɗan kurakuran mu ma da muka aikata wanda muka faɗi a ciki. Muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya tsayyaba. Allah muke roƙo, masu neman haka ba su samu ba, Allah ya yassare musu su samu. Wanda suke neman maza, matan da suke neman maza, Allah ya muna roƙonka Allah ka ba su. Mazan da suke neman mata, muna roƙonka ya Allah ka ba su mata nagari. Allah, mu da muke da shi, Allah ka ba mu ɗaukan nauyin abin da ka ɗora a kanmu. Wa subhanakallah bihamdik, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Abubakar Ibrahim alarama.